Rahotanni game da yadda 'yan sanda da sauran jami'an tsaro ke rasa rayukansu a ƙoƙarin kare manyan mutane da sauran masu ƙumbar susa dai ya zama ruwan dare a Najeriya. Wannan ko yana faruwa ne sakamakon ƙaruwar 'yan sandan da ke gadi ko kuma ba manyan mutane kariya, waɗanda suka haɗa da 'yan kasuwa da jami'an gwamnati da masu riƙe da muƙaman siyasa da shugabannin addini, kai wani lokacin ma har da 'yan fim ko mawaƙa da 'ya'yan manya. Duk shugaban 'yan sandan da aka naɗa yakan ba da umarnin a janye 'yan sandan da ke ba manyan mutane da ɗaiɗaikun jama'a kariya. Amma duk da haka al'amurra na ci gaba da kasancewa tamkar jiya yau. A shekara ta 2015, tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ba da umarnin a janye 'yan sandan da ke kula da manyan mutane domin a yi amfani da su wajen magance matsalolin tsaron da Najeriya ke fuskanta, amma sai aka yi biris da wannan umarni. Kuma idan aka yi duba a tsanaki, za a ga cewa a yanzu ma an fi tura mafi yawan 'yan sanda wuraren da ba aikinsu ba ne. A watan Fabrairu na shekara ta 2018, mataimakin shugaban 'yan sanda mai kula da shiyya ta biyar da ke Benin, Rashid Akintunde, ya koka da cewa kashi 20 cikin 100 ne kawai na 'yan sanda ke gudanar da ainihin aikin 'yan sanda na kare rayuka da tabbatar da zaman lafiya a ƙasar nan, inda ragowar kashi 80 cikin 100 kuma suke gadin manyan mutane kawai. A ranar 11 ga watan Fabrairu na shekara ta 2018, 'yan kwanaki bayan faruwar haka, sai hukumar kula da 'yan sanda ta ce fiye da 'yan sanda 15,000 ne ke kula da manyan mutane a Najeriya ba bisa ka'ida ba. Amma duk da bankaɗo waɗannan bayanan, an kasa gano dalilin da yasa har yanzu 'yan sanda ke ci gaba da kula da wasu ɗaiɗaikun mutane, lamarin da ke jefa su cikin haɗari. Misali, mutane bakwai ne da suka haɗa da 'yan sanda uku da wata mata suka rasa rayukansu sanadiyyar yi wa ayarin shugaban cocin Omega Fire Ministries, Pastor Johnson Suleiman, kwanton ɓauna, inda ya tsallake rijiya da baya saboda yana cikin mota mai sulke. A ranar Lahadi 11 ga watan Satumba, makonni 6 kafin faruwar haka, 'yan bindiga suka kai wa ayarin Sanata Ifeanyi Uba hari a jihar Anambra, inda mutane bakwai suka rasu, waɗanda suka haɗa da jami'an 'yan sanda biyar. Sannan bayan faruwar lamarin, mai magana da yawun Sanata Uba cewa yayi in banda sanatan yana cikin mota mai sulke, da tuni ya sheƙa barzahu. Haka kuma wata jami'ar 'yan sanda, Sufeto Teju Moses, ta fuskanci keta haddi daga wata Farfesa Zainab Abiola, wadda lauya ce mai rajin kare haƙƙin ɗan adam, inda ta yi mata jina-jina har ta nemi agajin a kai ta asibiti. Waɗannan abubuwa da suka faru sun fa isa su sa hukumomin 'yan sanda su janye duk jami'an 'yan sandan da ke ba ɗaiɗaikun mutane kariya. Mafi yawan 'yan Najeriya dai suna cike da takaicin yadda ake yawan tura 'yan sanda suna ba da tsaro ga ɗaiɗaikun mutane a daidai lokacin da Najeriya ta fi buƙatar 'yan sanda. A bayyane take dai cewa hakan yana taɓa martabar 'yan sanda tare da ƙasƙantar da su da kuma hana su yi wa al'umma hidima da tabbatar da ɗabi'ar nan ta mune manya da kuma rashin hukunta masu matsayi. Gwamnati dai tana biyan 'yan sanda ne daga kuɗin shiga da haraji domin kare 'yan ƙasa, ba wasu ɗaiɗaikun mutane ba. Don haka bai kamata 'yan sanda su riƙa ba shugabannin addini da masu kare haƙƙin ɗan adam da 'yan kasuwa kariya fiye da sauran 'yan Najeriya ba. Kuma bai dace a riƙa ba mutane kariya fiye da yadda doka ta zayyana ba. Najeriya tana da jami'an 'yan sanda aƙalla 371,800, waɗanda kowa ya san sun yi matuƙar kaɗan, amma duk da haka ana tura 'yan sanda wuraren da ba na aikinsu ba, a yi watsi da sauran sassan 'yan ƙasa, inda ɓata gari da 'yan bindiga da 'yan ta'adda ke cin karensu babu babbaka. Tsakani da Allah, wannan bai dace ba a ƙasar da take fama da matsalolin tsaro. Sashe na huɗu na dokar 'yan sanda ta ba su damar hana laifuffuka da binciko su da kama masu laifi da kuma tabbatar da doka da kare al'ummar ƙasa da dukiyoyinsu da kuma tabbatar da doka da oda a wuraren da aka ɗora musu alhaki ciki da wajen Najeriya. Dokar 'yan sanda da sashe na 214 da ɗaya cikin baka na kundin tsarin mulkin Najeriya na shekara ta 1999 ba su ba da damar samar da wasu 'yan rakiya da masu gadi na musamman ga ɗaiɗaikun mutane ba. Dole ne a kawo ƙarshen kashe jami'an 'yan sanda da kuma kai musu farmaki yayin da suke ƙoƙarin kare al'ummar ƙasa. Masu hannu da shuni da suke sayan motoci masu sulke da nufin kare kansu kuwa, ya kamata su biya ƙungiyoyin tsaro masu zaman kansu ne domin su kare su, maimakon a riƙa tura musu 'yan sandan da aka ɗauka domin kare rayuka da dukiyoyin 'yan Najeriya. Gaskiya dai ɗaya ce, daga ƙinta kuma an ce sai.